Muka dubi yadda aka shiga cikin wani talauci wanda muka yi shekara 8 muna azumi ba buɗe baki, shekara 8 ɗaiɗaiɗai 8 ba buɗe baki, sai yau Allah ya kawo mana mutumin da zai zu samu mu yi buɗe baki da kaji da ruwan sha da ruwan Zamzam da dabino, ba kowa bane face Atiku.
Kwashe kayan ku.
APC ƙasa, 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 PDP sama, sama.
Mutumin da ya kalli yanayin ƙasar nan ya ce idan Allah ya bashi ƙasar nan zai ware 10 billion dollars zai watsa su.
10 billion US dollars so that we can pump this money into small medium enterprises
a cikin ƙasa domin a yaƙi talauci da yunwa da fatara. Waɗanda za su mori wannan abin su ne mata masu ciki, mata masu goyo da matan aure, za a tallafa musu su yaƙi talauci. Matasanmu kowanne zai dogara da kansa, za a yaƙi talauci. Mu dubi yadda aka yi mana roman baka cewar in aka zaɓe mu za mu kawo abinci, za a yi menene, talaka zai sha jan miya. Ka gaya mu inda talaka ya sha koriyar miya, ba ma ja ba, koriyar tana ina? Babu.
Amma ba ka ganin wannan alkawari ne irin na 'yan siyasa?
Ba dai Wazirin Adamawa ba. Wazirin Adamawa mutum ne mai faɗa da cikawa. Kai ina so in ma tambaya, ka gaya mun mutum ɗaya wanda ya ce Atiku ya mai alkawari bai cika ba. Kai ba ma mutum ɗaya ba, a duk duniya ta mahaukaci in maka kat, ka gaya mutumin da zai fito ya ce yau Atiku ya mai alkawari bai cika ba. Waye ya jingine da Atiku bai tsayewa da kafafuwansa ba? Babu shi. Atiku mutum ne mai alkhairi, tun yana darakta yana DG da aljihun shi yake alheri. Zan iya tunawa mutanen da Atiku ya kai musu ziyara, ya ga suna cikin wani irin yanayi, ya ɗauki kuɗinsa ya ce a je a tallafa musu, kada a ce shi ne ya yi. Sai da mai garin ya ce ya haɗa su da girman Allah, waye wannan? Aka ce Wazirin Adamawa. Ka gaya mu ɗan siyasan da yawan nan.